Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na gudanar da ziyarar aiki daga 14 zuwa 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 a birnin Brussels na ƙasar Belgium, bisa gayyatar Charles Michel, shugaban ƙungiyar Majalisar Tarayyar Turai. Ziyarar ta shugaban ƙasar na da nufin ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa da ke tsakanin wannan cibiya ta ƙasa da ƙasa da kuma Jamhuriyar Nijar. Wannan gayyata tana kuma nuna kyakkyawar alaƙa da irin kimar da shugabannin ƙasashen Turai suke da ita ga Jamhuriyar Nijar da kuma shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta jinjina wa Jamhuriyar Nijar ganin irin ci gaban da take samu, duk da cewa tana fuskantar matsaloli da ƙalubale da dama, da kuma irin ayyukan da ƙasar mu ta yi a fannin tattalin arziki da muhalli, wajen yaƙi da rashin tsaro da manyan laifuka, da kuma ƙoƙarin ƙarfafa cibiyoyin hukumomin ƙasar mu. Shugaban ƙasar ya kasance da kansa a ranar 7 ga watan Fabrairun da ta gabata a cibiyar taron ƙasa da ƙasa ta Mahatma Gandhi a birnin Yamai, inda ya jagoranci bikin buɗe taron kasuwanci na Tarayyar Turai da Jamhuriyar Nijar karo na ɗaya a hukumance. Ɗaya daga cikin muhimman tarukan kasuwanci a cikin tarihin tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar, wanda ma'aikatar ministan kasuwanci ta Jamhuriyar Nijar da Tarayyar Turai suka shirya. Wannan taron kasuwanci da aka sadaukar ga ma'aikatan banki a matsayin abokan hulɗar kamfanoni sama da 400 da suka hada da 70 na Turai ko masu jari a Turai da sauran sassan nahiyar Afirka, ya ba su damar yin la'akari da damar da Jamhuriyar Nijar ke gare ta ta fuskar ma'adanai, man fetur, noma, kiwo, ayyukan jama'a da makamashi da dai sauransu. Hakan ya ba da gudunmawa ga bunƙasuwar tattalin arziki da kuma ci gaba. A lokacin ita wannan ziyarar, shugaban ƙasar zai yi jerin taruka da tattaunawa, musamman tare da Josep Borrell Fontelles, mataimakin shugaban hukumar Tarayyar Turai, kuma babban wakilin harkokin waje da manufofin tsaro na Tarayyar Turai. Zai karɓi Malama Jutta Urpilainen, kwamishiniyar Tarayyar Turai mai kula da hulɗar ƙasa da ƙasa, tare da kasancewar mai ɗakinsa Khadija Bazoum da kuma uwar gidan Charles Michel, shugaban ƙungiyar hukumar Turai. Dangantaka tsakanin hukumar Tarayyar Turai da Jamhuriyar Nijar ta samo asali ne tun a shekarar 1960, lokacin da aka kulla yarjejeniyar birnin Roma da ƙirƙirar asusun ci gaba na Turai na farko FED. A cikin shekarar 1990 ne yarjejeniyar kafa wakilan al'ummomin Turai aka tsara matsayin tawagar a matsayin wakilci na diflomasiyya a Jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar a wannan tafiya na tare da rakiyar Malama Khadija Bazoum, uwar gidan shugaban Jamhuriyar Nijar, Malam Hassoumi Massaoudou, ministan ƙasa, ministan harkokin waje da hulɗa, Malam Ahmad Judith, ministan kuɗi, Malam Abdu Rabi'u, ministan fasali, Malam Dauda Jibo Tako Bakwai, mataimakin daraktan fadar shugaban ƙasa, Ida Alasan, jakadan Jamhuriyar Nijar a ƙasar Belgium da ƙungiyar Tarayyar Turai, Janar Muhammadu Abu Tarka, shugaban babbar hukumar tabbatar da zaman lafiya.